A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, ina yi muku barka da zuwa kuma ina muku fata alkhairi a cikin wannan shiri namu da muka sama suna Abincinka Maganinka, wanda wannan gidan talabijin mai albarka na Sunna TV Leƙa Gidan Kowa yake ɗaukar nauyin kawo muku shi a daidai wannan lokaci. Da fatan za ku kasance da mu har zuwa ƙarshen lokaci. A cikin wannan shiri, wato shiri ne wanda muke kawo muku tattaunawa game da abin da ya shafi abinci da yadda ya kamata mutum ya yi hulɗa da abincin shi, irin abincin da ya kamata ya ci, lokacin da ya kamata mutum ya ci abinci, da kuma yadda ya kamata mutum ya yi hulɗa da abincin nashi. A wannan ɓangaren da ya gabata, a karatuttukan da suka gabata, mun ɗauko misalai da hanyoyi na waɗansu gaɓoɓi a jikin ɗan adam wanda aka kasa su gida 12, aka kuma yi amfani da awowi guda 24 kamar yadda suke a cikin kowane dare da yini. Muka kakkasa kowace gaba guda ɗaya a wani awa 2 ne take aiki, kuma menene take so a yi mata a cikin wannan awowin guda biyu. Bayan kammala wancan zangon, a wannan karan za mu ɗauko wasu bayanai wanda suka shafi gaɓoɓin mutum, yadda aka kakkasa mutum gida 12. Sannan kowace gaba, kowane ɓangare, menene tasirin shi, menene abin da yake buƙata, kuma menene ya kamata a yi mishi. Kada a manta, wannan shirin mai suna Abincinka Maganinka shiri ne wanda yake ba da shawarwari da kuma hanyoyi da mafita wanda mutum zai warkar da matsalolin shi, ko ya yi rigakafin kamuwa da matsaloli, ko magance su in sun samu ta hanyar abinci da yadda ake sarrafa abincin. Don haka, kafin mu shiga cikin wancan ɓangaren kai tsaye, zan so mu tattauna matsala akan abin da ya shafi gurɓata abinci. Menene yake gurɓata abinci ta yadda wannan abincin ba zai zama magani ba, hasali ma sai ya koma ya zama cuta wadda za ta iya cutar da jikin ɗan adam? Kamar yadda muka sani cewa abinci yana iya zama magani matuƙar abincin an samar da shi ta hanyar da ta dace, kuma an sarrafa shi yadda ya kamata, an kuma yi mu'amala da shi ta yadda ya kamata, to sai ya zama magani. To idan aka rasa wannan, to shi kenan sai ya kasance kenan yanzu wannan abincin ya tashi daga magani, ya tashi daga abinci, ya koma ya zama matsala, ko ya zama guba, ko kuma ya zama abin da zai iya cutar da wanda ya ci wannan abincin. Wato kenan maimakon magani sai ya koma ya zama cuta ce mai zaman kanta. Allah ya tsare mu. To menene yake iya gurɓata abinci? Akwai abubuwa da yawa da suke iya gurɓata abinci, amma a dunƙule kuma a taƙaice mun kawo abubuwa guda uku a nan wanda za su iya canza abinci ya gurɓata. Abu na farko shine yanayin shi kanshi abincin, yaya yake, ya abincin yake. Shin abincin nan mai kyau ne ko mara kyau ne? Halattaccen abinci ne ko haramtacce ne? Halattaccen abinci wanda shari'a ta halatta a ci shi. Haramtaccen abinci, abincin da shari'a ta haramta. A wani lokaci kuma haramtaccen abincin saboda wata lalura shari'a tana iya halatta shi, kamar misali cin mushe. Ƙur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haramta cikin abubuwa guda huɗu da aka ambata, an ambata wato mushe kai tsaye an hana cin shi. Abin da ake nufi da mushe shine halastaccen dabban da ya kamata a ci bayan an yanka sai ya mutu ba a yanka shi ba, ya zama mushe. Sai kuma haramtaccen dabban da dama ba a halatta a ci shi ba, to ko an yanka ko ba a yanka ba sunan shi mushe. To amma sai aka ce idan mutum ya shiga cikin tsanani, ya shiga cikin yunwa da rashin abincin da zai ci, kuma gashi zai wahala ko zai mutu ko zai rashin lafiya, to in ya samu wannan naman da aka halatta zai iya ci. To a daidai lokacin da shari'a ta halatta cin wannan naman, to sai ya zama wannan naman yanzu ya zama halastacce, saboda haka ba za a sa shi cikin haramtattun nama ba. To yanayin abinci da farko ya fara ne daga yaya abincin yake, shin halattacce ne ko haramtacce, mai kyau ne ko mara kyau. Akwai halastaccen abinci mai kyau a lokacin da ya kamata a ci shi, to amma sai wani abu ya shiga cikin shi ko kuma ya ɗauki wasu lokuta, sai aka samu wani abu a cikin shi ya canza ya mai da shi abinci ba mai kyau ba. To wannan rikicewar da ya yi to zai gurɓata wannan abincin. Abu na biyu, akwai yanayin yadda aka sarrafa abincin ko kuma abin da aka yi amfani da shi aka sarrafa abincin. Misali yanzu mutum ne zai yi girki, amma sai ya zamana cewa tukunyar da zai yi amfani da ita wurin girkin tana da waɗansu abubuwa a ciki wanda in suka haɗu da zafin wuta wannan abin zai iya fitowa sai ya shiga cikin abincin sai ya gurɓata shi. Ko kuma mutum ne zai sha ruwa ko wani lemu ko wani abu na sha, sai ya zuba shi a cikin robar da ko kwanon da bai da kyau ko yana ɗauke da wani abu wanda ana iya ganin shi a zahiri ko a ɓoye. Kamar misali kofin roba, sai a tafasa ruwa mai zafi, za a sha ruwan ti, sai a zuba shi a cikin kofin roba. To akwai yiwuwan wannan ruwan da ya shiga ya ɗauko waɗansu abubuwa wanda za su iya gurɓata wannan abin shan ko abincin da za a ci. Hanya ta uku ita ce hanyar gurɓata abinci ta kallon yanayin lokacin da ake amfani da abincin. Abinci ne halastacce, abinci ne mai kyau, an sarrafa shi ta hanya mai kyau, an yi amfani da kwano ko roba ko kofi wanda yake mai kyau an zuba abincin. To amma kuma sai ya zamana cewa lokacin da za a ci abincin ba lokacin cin abinci ba ne. Idan kuna bibiye da mu a darussan da suka gabata, mun ambata a cikin awa 24 lokacin da ya fi kyau mutum ya ci abinci shine idan ya kasa awa 24 shi biyu, ya zamana yana da awa 12 kenan. To ana cin abinci ne a cikin awa 12. Misali ga wanda baya azumi, zai fara cin abinci ne daga ƙarfe 7 na safe ya gama cin abinci ƙarfe 7 na dare. Sai ya zama bayan 7 na dare babu abin da mutum zai sake ci. To sai ya zama na mutum ya samu abincin da mai kyau ne, lafiyayye ne, amma sai ya ci shi bayan ƙarfe 7. Kamar ya ci abinci ƙarfe 8 ko ƙarfe 9 ko ma ya ci 10 ko kuma ma ya tashi tsakar dare ƙarfe 1 ko 2 ko 3 ya kama cin abinci. Kuma ƙila ma in ya gama ya koma ya kwanta. To wannan hanyoyi ne na gurɓatar abinci. To abin da muke so mu ce shine dukkan wani nau'in abinci komin kyan shi, komin darajar shi, da zaran ya gurɓata daga asalin shi, to shi kenan ya tashi daga magani. Mu kuma mun ce ne abincinka maganinka. To wannan abincin ya tashi daga magani ya koma wani abu daban wanda zai iya zama guba ko wani abu makamantan shi. To a hanyoyin da ake gurɓata abinci, akwai hanyoyin sarrafa abinci kamar yadda muka faɗi. A ƙarƙashin sarrafa abinci akwai abubuwa da dama da ake yi ma abinci wanda zai iya ɓata shi ko ya rage mishi ƙima, amma kuma a zahirance ana ganin kamar an gyara abincin ne an kuma ƙara mishi ƙima. Wannan ɓangaren yana da matuƙar muhimmanci. Shine abin da muka taɓa ishara a kan shi wani lokaci da ya gabata, muka ce in mun samu lokaci za mu faɗaɗa bayani. Akwai wani nau'in abinci da a turance ake ce mishi GMO, wato GMO. Wannan GMO ɗin Short karatu ne na, wato shortage form ne na genetically modification. Genetically modified food a turance, wato shine nau'in abincin da aka canza asalin shi. In aka ce genetic, to ana nufin asalin inda aka samo halitta abu, yadda wannan abin ya samu daga ƙwayoyin halittar shi, daga cells ɗin shi, daga ɗabi'an shi, daga asalin shi. To akan canza abinci saboda wasu dalilai da yawa. Daga cikin abubuwan da ake canzawa, ana canza abinci, ana canza dabbobi, ana canza tsirrai, ana canza magani. To a wannan ɓangaren, idan lokaci ya bamu dama, abin da za mu fara magana a kan shi shine yaya ake canza abinci da har ake kiran shi genetic modification ko genetically modified food a turance, wato nau'in abincin da aka canza mai asali ko aka canza mai halitta. Misali, a ɓangaren abinci ɗin, muna noman masara, muna noman shinkafa, muna noman mangwaro da sauran kayayyakin lambu da kayayyakin hatsi na abinci. Idan mai sauraro da mai kallon mu za su iya tunawa, su tuna a wani lokaci shekarun baya, manoma suna da watanni ko kwanakin da suke ɗauka idan damuna ta sauka a gyara gona, a saurari ruwan sama, akwai ruwan shuka, a yi shuka, a ba da taki, a yi noma, ko a yi noma a ba da taki, a kuma dai wasu ayyuka da ake yi har Allah ya kai lokacin da mutum zai girbe abin da ya shuka. To ci gaba da ya zo mana sai ya zamana cewa, misali mu ɗauki noman shinkafa, ga masana wanda suka san noman shinkafa. Kafin wannan ci gaban na zamani, a iya cewa ƙila shinkafa akwai nau'in shinkafar da take yin wata 3, wata 4 ko wata 2 daga shuka zuwa girbewa. Ya danganta da yanayin nau'in shinkafar ko kuma irin aikin da aka yi mata. To da ci gaba ya zo, sai aka samu wata nau'in shinkafa wadda tana iya ɗaukan kwanaki kaɗan, kamar misali ko kwana 40 ko wata 1 ko ƙasa da haka. Haka a ɓangaren masara ma akwai irin wannan. A ɓangaren kayayyakin lambu, su mangwaro da muka ambata, su dabino, akwai wata hanya da ake bi, maimakon dabino ya yi shekaru bai girma ba balle ya yi 'ya'ya, ko mangwaro ta yi shekaru ta girma ba ta yi 'ya'ya, ta yi shekaru ba ta girma ba balle ta yi 'ya'ya, to ana da wani hanya, takaitacciyar hanya wadda ake amfani da ita na samar da ita wannan mangwaron, wato a yi speeding, a ƙara ma harkar sauri, a ƙara mata gudu, a same ta a takaitaccen lokaci. A cikin wannan hanyar ana amfani da wani salo na ƙwarewa na zamani, na ilimi, na bincike, wanda idan da a hekta ɗaya misali kana noma masara buhu 40 ne a hekta ɗaya, to sai a bi wata hanya wadda za ka iya noma buhu 80 ko buhu 120. Ko kuma ƙila kana noma shinkafa buhu 10 a iyakar fili kaza, to a daidai wannan filin, ta hanyar wannan zamanancewan, sai ka ainihin fitar da shinkafa buhu 20 ko buhu 30 ko abin da ya kama da haka. To waɗannan hanyoyin ana amfani da waɗansu hanyoyi ne na ƙwarewa na zamani, na ilimi, na bincike, wanda a cikinsu, wasu daga cikin hanyoyin, akwai abin da ake ce ma modification a turanci. Shi kuma modification a Hausa shine wato canza abu daga asalin shi, ko a ƙara mai wani abu wanda bai da shi, ko a rage mishi wani abu wanda yake da shi don ya ƙara yawa, ko ya ƙara faɗi, ko ya ƙara tsawo, ko ya ƙara kwanaki. To waɗannan abubuwan ta wasu hanyoyi suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke haddasa matsaloli a cikin nau'ukan abinciccikan da muke ci.
A can baya mun yi magana akan hanyoyin da ake amfani da su wurin ajiye abinci, wurin adana abinci, wato wanda a Turance ake ce ma preservation. Preservation hanya ne na adana abinci, kamar a sa shi a fridge don kada ya lalace, ko a haƙa ƙasa a saka shi a rufe, ko a sa shi a cikin ruwa, ko a shanya shi a rana ya bushe domin kada ya lalace. To duka waɗannan hanyoyin suna iya canza abinci daga asalin shi. Domin idan aka yi abincin da ya kamata a cinye shi a cikin awa 24, asalin halittar shi kenan, kai kuma sai ka samun mai da hanyar da zai kai awa 48, to dole akwai wani abu a cikin abincin wanda ka canza, ko dai daga ciki ko kuma wani abu da ka kawo daga waje wanda zai canza wannan abincin. To yana iya haddasar da wasu illoli ga cikin abincin da kuma wanda zai iya haddasar da illa a cikin jikin mutum idan ya ci. Don haka wannan ya tashi daga abinci magani ya koma abinci kawai, ko kuma ma ya zama abinci guba. Abin da nake nufi, misali, malaman da suke karantar da yanayin yadda ya kamata mutum ya ci abinci, wato idan ana maganar dieting kenan, tsarin cin abinci, akan yi magana akan protein. Za mu zo wannan gabar nan gaba kaɗan. Kafin nan, in aka yi magana akan ƙwai, masana so da yawa sukan nuna cewa ƙwai yana da limit, wato yana da iyaka wadda ya kamata mutum ya yi amfani da shi. Akwai yawan ƙwan da ya kamata mutum ya ci. Masana sai su ce misali za ka ci ƙwai ɗaya ne kawai a cikin yini ko kuma a cikin awa 24. To idan mutum ya ci ƙwai guda biyu ko uku, ko kuma ya tara ƙwai guda 10 ya soya ko ya dafa ya ci, to menene wannan abin? Me zai faru kenan? Me zai biyo baya? Wasu sai su ce an yi asarar wannan guda taran da aka ci, ɗayan nan dai shine kawai zai yi amfani. To kenan ya zamana cewa ƙwan guda ɗaya da zaka ci ya maka magani, abincinka maganinka, to yanzu wancan guda ɗayan ya zama magani, sauran guda taran kuma sun zama kawai abinci ne, an ci su, ba su da wani tasiri. So wannan hanyar da ake amfani da ita wurin canza nau'in abincin, sai ya zamana cewa wannan ƙwan da ka ɗauka ka ci, sauran guda taran nan a wurin wasu masanan sai su ce kawai ya zama abinci ne, an dai yi wasting kuɗin ne amma babu wani abu. Wasu kuma sai su ce a'a, wannan ƙwan da ka ci over da ya wuce guda ɗaya, to yanzu sauran nan zai je ne ya wahalar da system ɗin jikinka, wato tsarin da ke kula da wannan nau'in abincin da ka ci. To idan ya je sai ya yi aikin da ya fi ƙarfin shi ko fiye da aikin da ya kamata yi. Saboda haka sai ya zamana cewa yanzu ɓarna ce aka yi. To shine abin da muke magana a kan nan. Abinci idan aka canza shi, to ko dai ya zamana cewa bai zama magani ba, kuma ƙila bai zama cuta ba. Wani lokaci kuma bai zama magani ba amma kuma ya zama cuta. To akwai hanyoyi kamar yadda na faɗi wadda ake amfani da su da ake canza abinci, ko a canza dabba, ko a canza tsirrai, ko a canza magani. Kamar yadda na faɗi a baya, idan ana so a ƙara ma abu yawa ko a ƙara mai sauri, to ainihin halittar za a ɗauko ta irin, sai a je a yi wani bincike a lab, sai a ɗauko su abubuwa, sai a hahaɗa, sai a ƙara, sai ya zamana cewa yanzu wannan abincin asalin shi yana nan amma ya tashi daga asalin shi. To shi ake kira, wannan nau'i ne daga cikin nau'uka na yadda ake canza abinci, har a kira shi da genetically modified food. Kuma akwai hanyoyin da ake gane irin nau'ukan wannan abincin. To sai dai da yake ba abinci kawai ake canzawa ba, ana canza dabba, ana canza tsiro, ana kuma canza magani. To amma a ɓangaren abinci, kamar misali a apple ko kuma wasu abinciccika, nau'ukan abinci wanda ake shigo da su, za a ga akwai wata sticker da ake manna ma Apple ko wani nau'in abinci. To wannan sticker ana so ne a nuna maka cewa wannan abincin ko kuma wannan ɗan icen da zaka ci, to ga asalin shi, don ka san me kake ci. Saboda abinci ya kasu kashi biyu ta fuskan halittar shi. Akwai abin da ake ce ma organic, akwai abin da ake ce ma inorganic. Duk da yake cewa masana in suka tsananta bincike sai su ce ai da organic din da inorganic din duk abu ɗaya ne, domin shi inorganic daga organic ake samo shi, a ɗan canza wani abu ko a ƙara wani abu ko kuma wasu abubuwa su faru, sai a kira wancan inorganic a turance. To yanzu akwai nambobi da ake amfani da su, wasu digit wanda ya kamata mutum ya kiyaye duk lokacin da za ka siya, to sai ka duba ka ga don ka san me kake ci. Don nau'in abinci ta wannan fuskar ya kasu kashi uku ne shi kuma. Akwai abin da ake ce ma, akwai wanda ake growing din shi conventionally, wato irin ainihin irin abincin iri ne na asali, kamar a samu irin masara ko irin shinkafa, sai a shuka shi a ƙasar da aka saba shuka iri na da, sannan kuma a ba shi ruwa, a yi mai noma, a ba shi takin kashin shanu, a yi kaza, a yi kaza. Duk lokacin da aka zo za a ba shi taki ɗin ko kuma za a yi mai wani gata wanda zai hana ciyawa ta ɓata shi, ko in aka zo noma, to ana yin feshi da magani. To wannan feshin na magani an zamanantar da shi ne. Sannan idan aka zo sa taki, sai a sa takin zamani. To yanzu wannan bai canza wannan irin ba, amma kuma process ɗin, hanyar da aka bi, an samu wasu ƙare-ƙare da canje-canje da saka wannan da cire wannan. To irin wannan in an zo ana sa musu nambobinsu, sai ka ga suna da digit guda huɗu. Bari mu ba da mu tsaya akan misalin apple. Duk lokacin da ka ga apple akwai nambobi a jikin shi, ka duba in dai digit ɗin ƙwara huɗu ne, nambobin ƙwara huɗu ne, to ana nufin an yi amfani da wannan hanyar da ake ce ma conventional, wato irin na asali ne, to amma kuma an ɗan yi mishi wasu ƙare-ƙare, an ɗan sa mishi wasu chemicals, ƙila taki, ƙila feshi, ƙila hanyar girbi da makamantansu. To akwai kuma wanda yake da digit guda biyar, shi ma ya kasu kashi biyu. Mai digit guda biyar, idan digit ɗin ya fara da 8 a farko, to ana nufin wannan abincin kai tsaye inorganic ne, wato ba na asalin ba ne wanda aka sani kenan, irin yin shi aka yi, modification ne, GMO ne, genetically modification ne. Sannan hanyoyin da aka bi da shukan da noman da girbin da ban ruwan da komai duka modification ne. Irinsu ne za ka ga irin wannan mangwaron da ake samu ɓula-ɓula kamar kan mutum. A ce an shuka masara, kwana 30 ko kwana 40 ko kwana 20 ta yi 'ya'ya, kuma ta yi 'ya'yan manya-manya, kuma ta yi 'ya'yan da yawa, abin da ake ce ma hybrid. To wannan su ne hanyar da ake gane. Sannan sai hanya ta uku, mai 5 digit ɗin, mai digit guda biyar, wato nambobi guda biyar, wanda ya fara da farko 9. In ka ga 9 a farko, to ana so a nuna maka wannan tsantsar organic ne, wato tsantsar asali ne, irin na ɗabi'a ne, hanyar ma da aka bi ta ɗabi'a ce. Wannan mun tsawaita bayani a kan shi ne domin mutane su fahimci yadda za su dinga gane hanyar da za a iya rage cimar irin waɗannan abinciccikan, kafin mu zo mu maimaita magana akan illar da take yi. Bayan abinci, ana canza dabba. A ɓangaren dabbobi akwai hanyoyin da ake yi wurin samar da 'ya'ya a wurin dabbobi, na kaji ne, na awaki ne, na shanu ne, na raƙuma ne, duk wani nau'i na dabba, musamman dabbobin da ake cin namansu ko ake amfani da wani ɓangare nasu. Don haka idan aka zo misali, bari in bamu misali da na kaza. Akwai abin da ake ce ma artificial insemination. Manoma ko masu harkan agric Sun san yadda ake yin amfani da wasu dabbobi mata da kuma dabbobi maza, kamar yadda za a ɗauki sperm ɗin dabba namiji a haɗa da na mace ko a sa a jikin mace, a yi wasu dubaru da wasu abubuwa na technology da hanyoyin da suke amfani da shi a samar da haihuwa ko a samar da ciki, a samar da ɗa. To wannan shi ma nau'uka ne daban-daban daban-daban masu yawa. Misalin da zan bayar a taƙaice, yadda ake yi na kaji. Akwai yadda muke kiwon kajinmu na Hausa, wanda daga lokacin da suke ƙwai za su yi kwanci sati 1 ko sati 2, su zo su ƙyanƙyashe 'ya'yan, su ci gaba da kiwo, suna bin 'ya'yan, suna rufe su, suna lulluɓe su, suna samun wannan zafin na jikinsu, su zo su fara tashi suna cin abinci, su tsinci ƙwari, 'ya'yan wato ƙwayoyin abinci, su shiga kwata su ci wannan, su ci wancan, su ci ganye, su ci gari da makamantansu. To wannan a jikinsu daga baya in suka girma bayan wasu watanni masu yawa, kamar wata 6, wata 8 ko ma shekara 1 suka girma, sai ya zamana cewa abincin da suke samarwa, naman da suke samarwa a jikinsu, to yanzu zai zama magani ne a jikinmu, saboda ciye-ciyen nan da suka yi akwai abubuwan da muke buƙata. To amma sai aka samar da hanyar da ake breeding ɗinsu ta hanyar abin da ake ce ma kajin turawa. Kajin turawa ɗin nan za a samar da ƙwan. Kaga asalin ƙwan dai ƙwan kaza ne. Kafin technology da aka zo yanzu wanda ana samar da ƙwai ma ba ta hanyar kazan ba, za mu yi magana akan shi nan gaba insha Allah. To idan aka samar da wannan ƙwan, asalin shi ƙwan kazan ne. To amma yanzu ba kaza ce za ta kwanta shi ba. Akwai wani abu da ake ce ma incubator, wannan injin ɗin da yake ƙyanƙyashe 'ya'ya, da shi za a yi amfani a ba ƙwan wannan ɗumin da yake samu a jikin uwa, ya ɗauki wasu kwanaki, sai a zo a ƙyanƙyashe shi. To wannan ɗan in ya fito ba zai zama daidai da wancan ɗan ba, domin an samu wani canji a jikin shi. Don haka abincin da zai ci ya rayu, wancan roget ɗin kenan, to wannan ba zai rayu da wannan abincin ba. Saboda haka sai a samar mishi da wani abinci na musamman wanda za a dinga bashi, wanda shi ma an yi chemicalizing abincin, kamar yadda aka yi chemicalizing kwan, aka yi chemicalizing process ɗin duka, sai ya zamana wannan sai ya taso da wani irin girma. Mun saba muna wata 6, wata 8, shekara 1 mu samu naman kaza, to wannan sai mu same shi a sati 4 ko sati 5 ko sati 6, har ma ya fi wancan girma. To wannan kaɗan ne daga cikin hanyoyin da in aka yi amfani da shi, wannan naman da za a samu ba zai zama irin wancan naman ba. Saboda haka aikin da wancan naman zai yi a matsayin magani, wannan da aka yi mai wannan dabarun ba zai samar ba. Ta iya yiwuwa ma ta wata fuska ya iya zama cuta. To saboda yanayin lokaci za mu ja linzamin shirin a daidai wannan gaba. Insha Allahu idan Allah ya sa muna raye a darasi na gaba, in kuna biye da mu, za mu ƙarashe wannan misalin, sannan sai mu faɗi wasu daga cikin cututtukan da ire-iren waɗannan canza abincin yake jawowa, wanda yanzu sun yi yawa a cikin mutane, da kuma hanyoyin da za a yi amfani da su wurin magance ko kuma wurin yin rigakafin wannan cutan, ko kuma in ta samu a bi wurin magance ta da cikin ikon Allah. A madadin hukumar wannan gidan talabijin na Sunna TV Leƙa Gidan Kowa, wadda ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri na Abincinka Maganinka, sai ɗan uwa wanda yake ɗawainiyar ɗauka wannan shiri, Malam Yahuza, ni ɗan uwanku Kabir Ishaq Alhassan nake cewa a huta lafiya. Assalamu alaikum.